Akan mawaƙin Malam Usman Mai Dubun Isa. Malam Usman Mai Dubun Isa ya yi abubuwa da dama akan waƙoƙin da yake yi na yabon Annabi. Mutane kuma suna mamakin yadda wannan mawaƙin na Arewa, wato Davido, shiga cikin masallaci, mutane suka hau sau suka kama tiƙar rawa. Manyan malamai sun fito suna magana akan Malam Usman Mai Dubun Isa, akan cewa a taimaka a fito da Malam Usman Mai Dubun Isa, saboda Malam Usman Mai Dubun Isa yabon Annabi yake yi. Bai kamata a ce babban malami hamshaƙi kuma a ce an kama shi ba. Malam Usman Mai Dubun Isa malami ne kuma mawaƙi. Abubuwan da suke faruwa saboda Malam Usman ya zagi wato Inyas haɗe da kuma wato 'yan faida. Malam Usman yana zagin 'yan Inyas ne ba don komai ba, saboda Inyas ya ce bai ce a bauta masa ba. Su kuma 'yan Inyas suna bauta wa Inyas. Su kuma mutane da yawa sun yi mamakin yadda Malam Usman Mai Dubun Isa aka ƙi ba da belin Malam Usman. Mutane kuma suna cewa Malam Usman ba laifin da ya yi saboda faɗar gaskiya yake yi. Wasu kuwa na cewa abubuwan da Davido ya yi ya kamata a ce a kama shi saboda ya ci mutuncin addinin Musulunci. Ya za a ce mutane suna rawa suna sallah? Malamin da ya fito yake magana akan wannan abubuwan da suka faru ya ƙara da cewa Malam Usman Mai Dubun Isa shi malami ne kuma mawaƙi, kuma ya san abubuwan da suke faruwa. Shi isa aka ƙi sakin Malam Usman Mai Dubun Isa. Yanzu haka kotu ta ƙi bada belin Malam Usman Mai Dubun Isa akan abubuwan da ya yi. Shi kuma Davido kotu tana ƙoƙarin sa a nemo shi duk inda ya shiga domin a hukunta shi akan irin cin mutuncin da ya wa addinin Musulunci. Mutane suna mamakin yadda Davido ya shiga cikin masallaci kuma ya sa mutane suka hau sahu suke tiƙar rawa. Shi kuma Malam Usman Mai Dubun Isa kotu ta ce ba za ta taɓa ba da belinsa ba saboda sai an kawo hujjoji masu ƙarfi saboda abubuwan da yawa wato 'yan Inyas da 'yan faira. Kuma Malam Usman ya ce ba zai daina zagin mutanen da suke fasikanci a addinin Musulunci ba. Yadda malamin ya ƙara da cewa wa'annan mutanen da suka shiga cikin masallaci suke tiƙar rawa, Allah ya tsine musu albarka. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Don Allah don Annabi da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.